بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan dare na ranar Litinin, yau 4 ga watan Jimada Thani a lissafin wasu ba'abi ko 5, amma dai hudun ita muka samu takamaiman hukuma ta tabbatar, musamman mu a jihar Kano. Yau 4 ga watan Jimada Thani, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 18 ga watan 1 na miladiya 2021, a cikin wannan gari mai sirri mai albarka, kamar yadda mai gabatarwa ya ce garinmu ƙwarai da gaske haka yake, wannan gari na Kudan wanda yake cikin jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Alhamdulillah, a gurin wannan jilsa da za mu tattauna dangane da tarihi da kissanta abin da ya afku a haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi. To akwai iyayenmu kama daga malamai na Alƙur'ani da na ilimi, da kuma iyayenmu waɗanda suka haife mu. Na ce suka haife mu, sun haifi abokannanmu. Duk wanda ya haifan mu aboki to babanka ne. Saboda haka muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci a wannan gari da ahalin wannan gari, maza da mata, yara da manya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan ina gabatar da sallama da dukkanin masu kallon mu a duniya gaba ɗaya, sai dai in sharaɗinka bai haɗu ba. Duk wanda yake bin shafi na zawiya a duk inda yake a duniya, in an ce duniya haka yake duniya, saboda Allah ne ya sare duniyar a ƙarshen zamani ta zama guri ɗaya. Yanzu wanda suke bin mu ko a Libya ko a Saudiya ko a Japan ko a Amerika ko a Faransa, wanda yake wannan gurin a yanzu in bai tattaro hankalinsa ba, sai ɗan Libya ya fi shi jin me ake yi, saboda yana can yanzu ya kama mu, ko shakka babu, saboda dubun dubatar al'umma suna bin waɗannan shafuka na zawiya, kamar yadda matasa abokan tafiya suka buɗe waɗannan dandalai na isar da saƙon manzan Allah da yawa. Sun buɗe dandalan da sunan haka, kamar sunan account ne, in baka faɗi yanda sunan account yake ba, sharaɗi ya karye, abinda kake so ba zai ci gaba. Sun buɗe wannan dandalai, in kai sacin sun rubuta zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Shi ake kamawa da an yi sacin za a kama wannan karatu kai tsaye a duk inda mutum yake. Ko kuma shafin Kabiru Sunusi, shi ma za a iya kama wannan karatu a duk inda mutum yake a duniya. Duk inda muka shiga, ko da safe ko da rana ko da daddare, matuƙar an jona in akwai cikakken sabis a inda aka je. Ko shafin Awolu Diwani Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kuma shafin Aminu Mai Diwani. Ni shine shafi na, tunda dama ni ba malami bane, shafin sunansa kenan Aminu Mai Diwani. Hakan ka duba shafin zawiya a manhaji na YouTube, in ka duba shafin zawiya kamar da suka buɗe da sunan Zawiyar Malamin Mai Diwani Tudun Wada, za ka sake kama waɗannan karatuttuka waɗanda ake yi a da da yanzu duk za a same su. Ko shafi mai suna Aminu Mai Diwani shine shafi na, ko shafin Amina e, duk wannan za a same su. Hakanan waɗanda za su iya sauraron mu bayan an kammala ta hanyar audio, murya kenan, ta dandalai na isar da saƙon manzan Allah na WhatsApp da kuma sauran waɗannan manhajoji da suka bayyana mana na alhairi a ƙarshen zamani wanda mu muke amfana, domin matasa da yawa sukan shiga cikin abin da yake ba na addini ba ne, na sharholiya ne. Mu kuma sai muka ga wannan abin, tunda manzo Allah ya ce alhikmatu dallatul mu'mini aina ma wajadaha akhadhaha, ko kuma aina ma wajadaha fa huwa haqqu biha. Hikima wataccen kaya ne na mumini. In banda wannan lamari babu yadda za a yi ka yi karatu a lokaci guda duniya duka tana kallon ka. Kai, sai Allah, sai Allah. Da idan mun yi kasa-kasai nazare sai an je ƙofar Wambai an buga su, ba a rana ɗaya ba ma, an dinga aikin, an dinga aikin. Ɗan Sokoto dole sai in ka kai tasha ya ka tura zai samu, to ko ɗan Maiduguri ko ɗan Lagos. Amma yanzu ko a mota da muke towa, 'yan Libya suna tambayin mu, muna ba su amsa. 'Yan Cote d'Ivoire suna tambayin mu, muna ba su amsa. 'Yan Ghana, 'yan Lume, Togo. To in banda Allah ba wanda zai wannan. Saboda haka mun gode wa Allah. Allah mun gode ma. Ya Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya kai wannan manzo, isar da abin da aka saukan maka daga ubangijinka. To shi manzo Allah mai isarwa ne. Shi yasa manzo Allah yana cewa ala hal ballagtu, ala hal ballagtu. A ainihin wannan shekara ta hajjin bankwana, hajjatul wada'i, yana kan Arfa yana cewa jama'a ku saurara, shin na isar? To manzon Allah ya isar. Ballagtar risalata ya Rasulallah wa addaital amanata ya Rasulallah. Annabi ya isar da risala kuma ya mika amana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisinsa ya ce ballighu anni walau aya, ku isar min saƙona ko da aya ɗaya ce. Manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu dangane da isar da saƙon manzo Allah, dangane da kira zuwa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dangane da isar da shari'a. Manzo Allah yake ga Sayyidina Ali la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilin kiranka. Wannan Sayyidina Ali aka gayawa, amma al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi. Abun lura gamamman magana, ba iyaka wanda aka faɗawa abun ba. Mai kira zuwa ga Allah, idan mutum ɗaya ya ƙaru da kai a hanyar Allah, to wannan mutum ɗaya ɗin alhairin da zaka samu a gurin Allah ya fi maka jajayen raƙuma. Khairul laka min humrin ni'am. Jajayen raƙuma a zamanin Larabawa ita ce babbar dukiya. Yanzu abin da manzo Allah yake nufi, mutum ɗaya ya bi Allah ta dalilin ka ya fi maka dukiyar Najeriya kaf ɗinta, ya fi maka dukiyar Afirka kaf ɗinta, ya fi maka dukiyar da za a samu a duniya. Mutum ɗaya ya samu shirya. Alhamdulillah, mu nan arewacin Najeriya, wato arewaci ne wanda kashi 75 ɗinmu musulmai ne galiban. To amma akwai inda wannan shirya take kaiwa, ilimin addini ya yi karanci. Amma yanzu dalilin irin wannan muwasalat babu abin da za mu yi Allah sai godiya. To yan uwa, kamar da muka faɗa, za mu karanci wannan littafi na Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi. Sai dai kamar yadda mai gabatarwa bai faɗa ba, tunda magana ake ta yaɗa saƙo, muna da buƙata kamar yadda aka yi tsit ɗin nan a daɗa ba da goyon baya. Ba wani daɗewa za a yi sosai ba, abin ba zai wuce awa ɗaya ko da 'yan motsi ba. A yi addu'a a tashi, saboda ga dattijai, kuma ko da babu dattijai, idan al'amari ya tsawo da yawa, to wala Allah ma sai a manta da wasu abubuwa. Saboda haka za mu tattauna da ku a cikin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi. Kamar yadda aka sani, talifai dai al'amarin addini da Larabci ake rubutawa. To shi ma wannan littafi Da larabci Maulana Shehul Islami wasu halittar anami ya rubuta shi, amma muna karantawa al'umma, wato mu kalli larabcin mu gaya musu gwargwadon abin da ya sawwaka da Hausa, saboda duka Hausawa ne mu, kuma muna jin abin da Hausa take faɗa. Ko da dai a nan za a ce ba akwai wanda ba Bahaushe ba, to ya riga ya narke yana jin yaren Hausa. Saboda haka bayan Maulana Shehul Islami ya takadimi ya yi bismillah, ita dai bismillah daman dai aya ce daga ayoyin Alƙur'ani, aya ce daga ayoyin Alƙur'ani ko kuma ba'adun aya daga ayoyin Alƙur'ani, saboda Allah ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To wannan daga cikin wato Alƙur'ani take. Sannan dukkanin sura da za a buɗe a cikin Alƙur'ani sai an buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahimi, banda sura ɗaya, ita ce suratul Tauba, bara'atun minallahi wa rasulihi, ita ce ba a yin bismillah saboda sura ce ta baran-baran. Tunda an ce bara'a, to sai a zama wato sura ce ta baran-baran, ta yaƙi kenan. To bayan Shehul Islami ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salatin Allah ya tabbata ga annabin nan mai girman nan, sai Shehul Islami ya ce ɗan Alhaji Abdullahi ne zai faɗa, saboda shi Shehu Ibrahim baya kiran kansa malami. Kullum zaka ji yana fa'ahil li Ibrahima in dama haka za fa'ahil li Ibrahima illam tudariki. Wato mutum ya kallafa a kansa suna shine shehi ko ustazi ko malami, wannan yana daga cikin su'ul adabi. Ka bari a gaya ma, ba kai za a gaya wa kanka ba, sai dai idan sunanka ya zama alami da haka aka san ka, in ba kai bayani ba ba za a gane ba. Kamar a tsarin sallama, assalamu alaikum, a ƙofar gidan wani ko ƙofar ɗakin wani aka ce wane ne, to kar ka ce ni ne, wane ni ne, wane ni ne, a'a, ka faɗi sunan da aka san ka da shi. Inda malam ɗin aka san ka kace ni ne malam wane, to nan ba ka yi sul adau ba ne, haka za a gane. Kamar yanzu misali a waya da muke magana, ka buga mutum waya kuma bai san lambar ka ba, wane ne, ni ne, kuɗin ka za a ta ja, ana saran ma kuɗin ka, kamfanin waya ba ƙyale ka zai ba, kana ni ne, ni ne, a faɗi sunanka, ni ne alaran ma malam wane na unguwa kaza, dan ya gane. Idan ka haka shari'a baka saba Allah ba, kuma baka yi rashin tawahu ba. Saboda haka, amma duk da haka idan an riga an san ka ko an san muryar ka ko an san labbaka, dokar ka kallafa wa kanka suna irin wannan. Ala halin dai siga ce ta tawazu. Kuma babi na tawazu ɗin nan, lallai abin da babi na tawazu nan yake nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu tawazu sallallahu alaihi wasallama, yayi irin wannan wanda har waɗanda ba su fahimci siga ta babin tawazu ba a sigar salati, sai ga suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama zallar suna, ba sa sa masa siyada. Siga ce ta tawazu. Kai mai salatin Annabi, ce masa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sa masa sayyidu. To Shehul Islam yake cewa shi dan Alhaji Abdullahi ne wanda baya gushewa yana ɗimauta cikin wato falalar Allah da yake gani da jamala ta Ubangiji. Shi bawa kullum abin da ake so bawa ya dinga kallon Allah ya yi masa komai kuma yana neman ƙari. Amma idan bawa baya tuno nemomin Allah, to zai iya raina falalar Allah da ya yi masa. Shine yake cewa wannan littafi shine Alfaidul Ahmadi, kwaranye daga Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbasi, wanda littafin yana tattaunawa da mu ne akan kissa ta haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine yake cewa bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu ya sanya shi halitta wacce take mai jiki da jini da tsoka, wato annabi a jiki kenan. Shi fa manzo Allah kafin ya bayyana a jiki da tsoka ya bauta wa Allah, laqad abadal maula wa ma samma abidun suwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Shi manzon Allah ya zama bawan Allah tun kafin Annabi Adamu ya kasance Annabi Adamu, kamar yadda za mu samu a cikin wannan littafi. Saboda Allah ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ya Rasulullahi, ka gaya wa halitta inda a ce Allah yana da ɗa a ƙaddare, to ni ne farkon wanda suka bauta wa Allah. To saboda haka in an ce bayyanar jikin manzan Allah ta jini da tsoka, ana nufin haihuwarsa kenan. Amma fa kafin a haifi manzan Allah, kafin ya zo, shi ya san annabi ne, mursali ne, tun annabi Adam yana tsakanin jiki da wato rai da ainihin jiki. Annabi manzan Allah ya zama annabi. Sai ke cewa da Allah ya so bayyanar da lamarin shugaban samammu, ya samar da halitta daga tsantsar falalarsa da karamcinsa, sai ya ƙagi wannan haske na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzo Allah haske ne. Shi yasa duk sanda ka ji an ce da mutum nur ko Nura da muke faɗa da Hausa, to ana nufin Muhammadun Nuru kenan, wato annabi Muhammad haske. Saboda Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zama muku daga Allah. Shi manzo Allah shine nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani, hasken kasantattu. Shi manzo Allah shine hasken kasantattu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya nufin ya samar da kasantattu ta wannan haske. Allah ya kagi wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, sai ya sanya wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin tasbihi ga Allah tun kafin Allah ya halicci abin da ya kira addurra, wato lu'lu'anya kenan, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girman fuskar Sayyidina Aliyu, saboda bai yi sujada ga gunki ba, saboda raino ne na manzon Allah. Shi kam Sayyidina Aliyu, lokacin da Abi Talib ya shiga cikin matsala ta rayuwa ta abinci, sai Abbasu yake gaya manzon Allah cewa yana da kyau mu je mu rage wa ainihin Abi Talib yara da suke masa yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau Sayyidina Aliyu, shi kuma Abbasu ya ɗauki Sayyidina Aqilu, ya suka rene su. To shi Sayyidina Rasulullahi shi rene Sayyidina Ali, shi sai ya taso a hannunsa. In an zo tarihi za ka samu a cikin yara masu ƙarancin shekaru a bayyanan manzo Allah, Sayyidina Ali shine farkon mai imani. Kamar yadda an zo a maganan mata za ka samu Sayyida Khadija ita ce farkon wacce ta yi imani da manzon Allah. A maza manya za ka samu Sayyidina Abubakar As-Siddiq shine farkon wanda ya imani da manzon Allah. Idan an zo a bayi za ka samu Bilalu shine ya imani da manzon Allah. A yantattu za ka samu Zaidu dan Harisa shine ya imani da manzon Allah. Haka dai tsarin yake, kowanne akwai ajinsa. To Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, ya ce Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, kafin ya halicci Annabi Suleiman da Annabi Musa da Annabi Isa da shekara 624,000. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabul kudura, na biyu ana kiransa hijabul azama, na uku ana kiransa hijabul minna. Wato in an ce hijabul kudura iko kenan, na wato in an ce azama girman Allah kenan, in an ce minna ana nufin baiwar Allah. Na huɗu hijabul rahama. Ita rahama Bahaushe ya riga ya are ta. In an ce rahama Bahaushe ya gane me ake kira rahama. Shi hijabi na huɗu shine hijabin rahama. Na biyar hijabin arziki. Na shidda hijabin girmame girmame, wato karamci kenan. Na bakwai hijabin wato masaukin matsayin annabi. Na takwas wato hijabi ne na ainihin wato shari'a. Na tara hijabin annabta. Na 10 hijabin ɗaukaka. Na 11 hijabin biyayya. Na 12 hijabin ceto. Allah ya tsayar da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000 manzon Allah yayi yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. A cikin hijabul wato girma ya yi shekara 11,000 yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda masanin ɓoye da abin da ya fi ɓuya. A cikin hijabin baiwa shekara 10,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi, Yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki abun ɗaukakawa. A cikin hijabin jin kai, rahama kenan, shekara 9,000 Annabi alaihi salatu wassalam yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai tausayi mai rangwame. A cikin hijabin ceto, a cikin hijabin arziki shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake dawwamamme baya gushewa. A cikin hijabin karamci shekara 7,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga masani gwani. A cikin hijabin masaukin annabta shekara 6,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki maɗaukaki. A cikin hijabin shari'a shekara 5,000 Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabin annabta shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah da godiyarsa, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. A cikin hijabin ɗaukaka shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abin tsarkakewa. A cikin hijabin da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake gabatacce ne tun farkon da bata da farko. A cikin hijabin shafa'a shekara 1,000 hasken annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga abun bauta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, sai babban manzo Allah wanda ya kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib, shi Abbasu dan uwan baban manzo Allah ne, kanan baban manzo Allah ne, amma ya ba manzo Allah shekara 2 ta rayuwar duniya. Dan an tambayi Abbasu cewa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wane ne ya girma wani, yake cewa ai annabi shine babba, amma dai a shekarun rayuwa na ba shi shekara 2. Kaga kenan Abbasu kanan baban manzo Allah ne. To yake cewa da manzo Allah, ya Rasulullahi, ina so in yabe ka, ina so in yabe ka. Sai manzo Allah ya ce to ka yabe ni, Allah ya tsare harshenka, kar ka faɗi abin da bai dangance ni ba, ko ka yabe ni Allah ya ƙarfafa fasaharka, ko Allah ya tsare haƙoranka daga zubewa. Duk malamai sun fassara wannan kalma ta la yafdulillahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ko kada Allah ya saka in'ina, ko kada Allah ya saka barna cikin yaban. Shine waɗannan baitoci na Abbasu dan Abdul Muttalib da ya yabi manzan Allah. Abin da yake yaban manzan Allah yanzu waɗannan baitocin kaman ka ce kana yaban manzan Allah ne a gabansa, saboda a gabansa aka yi, ita ce sunna muƙarrara kenan, wanda an yi abu a gaban annabi da izinin annabi kuma ya ji daɗi manzan Allah. Domin a yabansa in an tashi kamar Hassan bin Sabit in ya yi yabo manzan Allah liƙi yake masa. Ta saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama idan an yabe shi ana samun darajoji da ɗaukaka da fifiko. Abin da ake samu a cikin yabon manzan Allah idan an zo fakki a wannan, saboda hadisai ne ingantattu, hadisan Bukhari, Muslimu, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, duk sun kawo wato yaban manzan Allah. Wato ya ishe ka a cikin sirrin yaban manzan Allah, kamar da Maulana Shehu Islami kullum yake cewa iza hamidat fikiri madahatu Muhammadan fasirtu raka'an azdari bi iyasi tudhi'u li al-afaqu hatta ka annani ushahidu ghaibal ghaibi duna na'asi. Wato cikin irin abin da ake samu na kwaranye da falala da hazaka da ɗaukaka cikin yaban manzan Allah. Za a ishe ka in ana lacca ta addini ko malamai suna jawabi, duk irin wato zalaƙa ta harshen malami zai gama jawabi da muhadara ƙayyima, amma da mai yabo ya tashi ya fara rangada baitoci sai ga ana karkacewa ana leƙi. Kuma mai jawabi fa ko da Shehu Dahiru Bauchi ne ya jawabin, mai jawabin ko da Sharif Ibrahim Sale ne ya jawabin, sai gaba wanda zai miƙe masa liƙi. Amma mai yabo da ya tashi ya fara yabo sai ga liƙi ta ko'ina. Dandanan mai yabo sai ya kai inda ya kai kafin wani lokaci ga sunansa ya cika duniya. Yanzu a cikin masu yabo da ka ce fada, shi kenan kowa ya gane. Da ka ce ɗan Usman Baba, Sai ga mutane sun gane. Da ka ce ɗan ƙofar waika, sai ga mutane sun gane. To haka Allah ya yabo, haka Allah ya wa sirri a cikin yabo. Shi za ga a cikin duk abin da ake hidimta manzan Allah da shi, babu wani abu wanda ibada ce, amma mai wannan ibadar yana kan mambari yana yi, annabi yana ƙasa a zaune sai yaban annabi. Hassan bin Sabit yana kan mambarin annabi, shi annabi yana zaune a ƙasa cikin sahabbai, har ya ce ka ci gaba da yaban, mala'ika Jibrilu ma yana tare da kai. Abin da yasa muke kawo wannan, saboda idan mutum musulmi ne yana da awar bin sunnar annabi, to kada ya dinga kyamatar yin yabo, saboda annabi ya karɓi yabo, ya yi izini a yi yabo a gabansa. Saboda haka sai dai in kai ba za ka yi ba, to sai kai shiru da bakinka, amma ba wai dan baya cikin sunna ta manzan Allah ba. Sunna ce tabbatacciya, kuma soyayya ce take sa yabo. Saboda shi ɗan adam a halittarsa yana son abin da yake waƙe ne. Shi sa su Larabawa a al'adarsu tun kafin zuwan manzan Allah, wato suna yin competition na yabo na baitoci kafin zuwan manzan Allah. Akwai kasuwa Ukaza, akwai Zilmijaz, akwai Mijinna, nan suke taruwa shekara-shekara. Ɗan ƙabilar Larabawa ya tashi a tsaye ya baiti 1000 bai zauna ba, kuma ya kallo ta ƙabila ya ce idan akwai wanda ya isa a cikin waccan ƙabila wani ya zo ya maimaita wannan baiti 1000. Saboda ƙarfin fasaha da fikira irin ta Larabawa, wanda ya ji baiti 1000 ya haddace daga ji, sai ya zo ya maimaita wannan baiti 1000 kuma ya ƙara musu da wannan baiti 1000 ɗin. To a irin wannan lokaci na fasaha da zalaƙa, Allah ya turo manzo Allah da Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani, kamar yadda muka yi jawabi jiya a wani wata muhadara, idan ka kalli zubin Alƙur'ani, tunda mu'ujiza ce, abin da ake kira mu'ujiza, abin da kana ganin za ka iya yi, a ce ka yi abin kuma ka kasa, shine mu'ujiza. Amma ba fa abin da ba za ka iya yi ba. Duk abin da aka yi ma tahaddi akan abin da daman kowa ya san ba za ka iya ba, to dan baka iya ba, ai abu bai gagare ka ba. Abin da za ka iya, kamar mutum yana zaune a ce miƙe tsaye, yayi yayi ya kasa miƙewa, to lallai wani abin nan ya gagare shi. To shi Alƙur'ani kaman ya fi sauƙi a wajen waƙe, amma kuma gashi ya gagara a kawo shi. Dan a daɗa fito da bayanin fili, saboda ba iyaka mutanen yanzu ne na nan suke kallon mu ba, har abada ma a iya kallon wani abu a ma'ajiya. Shi Alƙur'ani zube ne wanda aka yi shi da tasji'i. Maganar zube ta fi sauƙi. Ai yanzu duk wanda aka haife shi, in dai yana da baki, ai ya iya yaransa, zai iya ma magana, wane ina za ka? Kasuwa za ni, me za ka so? Babana ne ya aike ni, ko wani abu zan je so. Magana ce. To Alƙur'ani magana ce. To magana ta fi sauƙi. Da za ka yi magana ta minti 10 a ce to waƙe, dawo da ita a waƙe, sai ka ci to ni ba zan iya ba. To kaga ashe kenan waƙa ta fi zube wahala. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙalubalanci duniya da ainihin wato abin da yake zube kuma ya gagari mutane. Wayan kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. To Allah ya gagarar da Larabawa na zamanin manzon Allah, ga su da zalakar waƙe, amma sun kasa kawo aya ɗaya ta Alƙur'ani. To lalle Alƙur'ani ya gagari duniya. Allah ya ce ka gaya musu da mutum da aljan za su taru su haɗin gwiwa su kawo irin Alƙur'ani, wallahi ba za su iya zuwa da shi ba, ko da sashen su zai taimaki sashi. Gashi ko zance ne irin yadda kowa yake zance, amma ya gagari duniya. Ta saboda haka abin da muke so mu kawo, baitoci da ake wa manzon Allah a gaban annabi aka yi su, ga irinsu. Abinda Abbasu ya kalli manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kai tun kafin halitta ka tsarkaka, Tun a cikin ma'ajiya, wato an ce ma'ajiya tsatson annaba Adamu da Nana Hawwa'u kenan, tun lokacin da ake ɗan fara ganye, sannan ka sauka a garuruwa na duniya. A lokacin ba za a ce kai mutum ne mai jiki da tsoka ba, kai ba gudan jini ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin Annabi Nuhu lokacin da ruwan tufana ya hallakar da gunkin Nasaru. Abinda Abbasu yake gaya manzan Allah a gaban manzan Allah, yana nunawa cewa hasken annabi ya biyo ta tsatson annabi Adamu, hasken annabi ya biyo ta mahaifar Nana Hawwa'u, hasken annabi ya biyo ta tsatson annabi Nuhu. Sannan ya ce ka gangara cikin wuta, ga shi kuma ka ƙonewa ya Rasulallahi. Kenan Abbasu ɗan Abdulmutallib yana nunawa cewa hasken manzo Allah ya biyo ta tsatson annabi Ibrahim. Lokacin da aka jefa annabi Ibrahim wuta, Allah ya ce muka ce da wuta ki zama sanyi mai aminci ga annabi Ibrahim, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To wannan duka a gaban manzo Allah akai, saboda haka abin yake. Yace kana ɓoye a cikin wuta kuma gashi baka ƙonewa. An ciro ka daga tsatsanni na mazaje zuwa mahaifa ta mataye. Idan zamanin halitta ya wuce sai ka bayyana a wata sabuwar halitta. Har dai Allah ya tattaro ka a gidan wata mace wadda ake kiranta Kindifa, matar Iliyasu, wanda ana jin sautinka a jikinta. Lokacin da aka haife ka ya Rasulallah, kasa ta ya haske da haskenka, sasanni sun yi haske da haskenka. Mu ma muna neman shari'a ta cikin irin wannan haske. Waɗannan baitoci ne na gidan su manzan Allah, ma'ana na Abbasu dan Abdul Muttalib. Shehul Islam ya kawo, ya ce wani bawan Allah ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci guda biyu. A waɗannan baitoci guda biyu wanda ya yi su bayan ya yi wafati, an tambaye shi ma da aka gan shi a ru'uya, yake cewa ya samu rahamar Allah a dalilin waɗannan baitoci, cewa ya zaɓaɓɓen halitta tun kafin halicci annabi Adamu, tun kaunu tana rufe tana kulle. Yanzu wani abin halitta yana nufin ya ƙure ya banka bayan Allah ya yabe ka. Abinda wannan baiti yake nufi cewa wai waye ya isa ya ƙure yaban annabi? Babu. Waye sai ce ya gama sanin annabi? Babu. Saboda me? Saboda Allah ne ya yi shi, kuma Allah ne ya yabe shi. Shi Alƙur'ani gaba ɗaya yaban annabi ne, kamar yadda muke gaya wa duniya: salli alaman Umaru lam yadri wa suwaru min nurihi wa suwaru madahul lahu min al-ali. Allah ka yi salati a bisa wanda Sayyidina Umaru bai san shi ba. Surori gaba ɗaya bayyanannu duka suna nuna wato daga hasken manzo Allah suke. Sannan surori na Alƙur'ani yabo ne daga Allah. An ce salli alaman Umaru lam yadri wa suwaru min nurihi, suwaru mai sadun kenan, mai sadi. Duk wani mazahiru daga hasken manzo Allah ne. Abinda malamai suke kira mazahiru, mabayyana. Shi ilimi mataki mataki ne. Sunan Allah akwai al'awwalu, al'akhiru, akwai al-zahiru, akwai al-batinu. To mazahiru duk halitta da ka gani bayyanar da wato hasken manzo Allah take yi. To duk wani abin da ya bayyana daga hasken manzo Allah ne. Sannan sai ya ce wasuwar madhullahu, duk surori na Alqur'ani suna yaban annabi ne. Kar ka ga ka ci karo da inna Qaruna kana min qaumi Musa baga alayhim, yaban annabi take. Kar ka ga ka ci karo da tabbat yada abi lahabin wa tabba, yaban annabi take yi. In an rarabka an yi wato kaman caccaka ga Abu Lahab, me yasa Alkur'ani ya caccaki Abu Lahab? Ai Abu Lahab taba annabi yayi, shi kuma Alkur'ani ya fata-fata da shi. To ashe tunda an yi fata-fata da makiyin annabi, ashe Alkur'ani goyon bayan annabi ke kenan, kaga yabo ne ga annabi. Haka in an ce Karuna yana daga cikin jama'ar annabi Musa, da ƙarshe ya wulaƙanta saboda ya kafirce annabi Musa. Me hikimar wulaƙanta Karuna da aka yi? Saboda ya yi gaba da annabi Musa ne. To tun da ku ya yi gaba da annabi Musa, lalle annabi Musa da girma yake daraja. To annabi Musa da kansa yana fatan ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah.
Kaga shi kenan Alqur'ani kullum da fito da matsayin manzon Allah yake yi. To shine abin da waɗannan baitoci suke cewa yanzu wani abin halitta zai iya ƙure yabanka bayan Allah ya riga ya yabe ka? Shi fa Allah ya riga ya yabi manzon Allah. Zaka ji yana wa innaka la ala khuluqin azim, yabo ne. Zaka ji yana taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ya kai taha, wannan alqur'ani fa mu da muka saukan ma ba dan ka wahala ba, ba mu saukan ma da alqur'ani dan ka wahala ba, a'a, girmama ka muka, kar ma ka sake wahalar da kanka. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Haka zaka ji Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam sai ce to ni ma sai na yabi annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci, na ce har abada bakuna suna kanshi da yaban manzon Allah. Ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawai zuwa gare shi, ya zababban kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasar maka da kini, an rasarwa da manzon Allah kini, wato sa'a kenan. Ta ina za a samu sa'an annabi bayan tun azal Allah ya nufa ɗaukar manzon Allah? Shine badaɗin Allah na gaske, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah, Allah nan da ya tsarkaka da ɗaukaka. Shi manzon Allah shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai, mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkinsa, shine wanda aka ba shi damar duk wanda ya ruga ya je neman ceto gurinsa yana cetonsa. A yau barewa a guje ta kai neman ceto kuma ta samu ceton, raƙumi a guje kai neman ceto kuma ya samu ceton, kututturen dabino a guje kai neman ceto kuma ya samu ceton. To ballantana kuma ɗan adam jinsin jikin manzan Allah. Shi yasa Allah yake ba da a cikin suratul nisa'i, da dai za a ce halitta ta zalunci kanta gaba ɗaya su zo maka su nemi gafarar Allah kuma annabin ya ce ai musu gafara, da sun samu Allah mai karɓar tuba kuma mai jin ƙai. Kuma za Allah mai kawo ɗauki ne, mai karamci ne, baiwarsa da ya zo da ita shiriyar wannan halitta kuma shine wadatuwar wannan halitta. Ya inganta a hadisai ingantattu an shayar da gajimare da dalilin fuskar manzo Allah. Zababban halitta ne, taskar halitta, shiriya halitta. Shi fafarin wata ne wajen haske idan ka nemi shiryarsa, shi kuma zaki ne ba gaba da gaba ba, ma'ana ki gudu ne sa gudu a fagen fama sallallahu alaihi wasallam. Idza ma wadisu qad hamile saqaiman maqamaka shafarun fil juyush al aram rami. A wani baiti da Shehu salami yake manzo Allah cewa idan yaki ya kai yaki, zaka ji manzo Allah yana wata lahaja, yana wani yare, yana cewa hamiyal wa isu tanderu ya ɗau zafi. Su sai na Abubakar da sauran sahabbai su ce ba su taɓa jin wannan kalmar ba sai daga bakin manzon Allah. To sai na Ali ke cewa idan tanderin yaƙi ya ɗau zafi, duk ƙarfi da jarumta irin tamu, wallahi bayan manzon Allah muke zuwa mu faki. Saboda to shi sa Shehu Salama nan ya ce shi manzon Allah ba gaba da gaba ba ne, sai shabbaha wato ƙarfin da zaki. Abin da yasa ake yin tashbihin manzon Allah da sauran halittu dan ƙwaƙwalwa ta kama, amma babu irin abin da za a misalta annabi da shi. Shi ma Allah ya ce wala tadrubu lillahi al-amsal, kar ku buga Allah misali. Yaya Allah yake ba a buga masa misali, amma saboda ƙwaƙwalwa ta ɗauka in an zo misalin sai ya buga wa halitta misalin kansa da kansa. Shi Allah, Allahu nuru samawati wal ard, sai ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Ah, to yanzu a ce hasken Allah kaman fitila ce a ci balbal a cikin alkuki, kawai dan hankali ya ɗauka ne kawai. Yawwa, to ake magana a ci balbal, yanzu ai akwai fitilun da sun fi a ci balbal, to amma lokacin a ci balbal din ake so a buga misali Larabawa da ita. To shi yasa shi misali a cikin addini yana jawo hankalin mai saurare. Za ka iya wa mutum karatun shekara da shekaru bai gane ba, amma da an zo da an buga misali sai ga an gane karatu ta misali. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Zaka ji Allah yana faɗan wannan. To saboda haka in ka ji an ce manzo Allah kaman zaki yake dangane da masu bibiya a cikin bege, wani lokaci zai ce ai bata kamata a cewa annabi kaza ba. A'a, abin da ake so wannan abin ya halatta a danganta manzo Allah Can wani yana cewa bata kamata a ce da manzan Allah ɗan Amina ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ai ɗanta ne, ita ta haife shi.
Duk ana samun irin wannan. Wani lokaci za ka ji Bahaushe yana da karin magana, za ga 'yan zamani yanzu suna so su bi diddigi su ƙure abin. Matsalar su ba su da sanin ilimin yare. Shi yare, ko da yake ba wannan fannin ko muke so mu shiga ba, kada karatun ya tsawo, amma dai tunda mun ɗan kutsa bara mu samu wurin aya mu tsaya. Idan yare ya siffanta abu da kaza, to ana duba urfu, wa amur bil urfi, in ji Allah. Yanzu Bahaushe ya ce taya Allah kiwo ya bi Allah nana. Kaga kalman nan, in aka samu wanda yake so ya kafarta mutane da wuri, sai ya ce sako ce. Taya Allah kiwo, a ina ya ɗaure kiwon da zaka taya shi da shi? Kuma ma wai taya shin ma ya ma fi ka ce Allah yana nan, wato ka kore ma ba ma Allah. To ba haka Bahaushe yake nufi ba. Abin da Bahaushe yake nufi, hadisin manzo Allah ne da wani sahabi ya zo ya bar raƙumansa a can, ko da bai masa ba. Ya zo gaban manzo Allah, manzo Allah ce ina raƙumin? Ya ce na bar shi ya tafi. Ta a koma qayyiduhu wa tawakkal ala Allah, je kai masa da baibayi sannan ka dogara ga Allah. A to ya Alqur'ani ya yi lahaja irin wannan, ya ce in tansurullaha, in kun taimaki Allah. Kai da Allah, kai kake neman taimakon Allah ko Allah ne ke neman taimakon ka? Kai kake neman Allah taimaki, amma ce in tansurullaha, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ai tana da ma'ana. Yanzu kwanan can nake jin wani aka wani da labarai, wai ba za a ce da Allah Ubangiji ba. To ya sunansa da Hausa? Allah ai Larabci ne, fasararsa da Hausa Ubangiji. An gane ai. To tun da yaren Hausa ya intishari haka, haka za ka bari, haka za ka bar abin, saboda dan a buga misali ne ake lahaja da irin wannan. Akwai irin wannan, yanzu mutum da Hausa kawai sai ce Allah ya shige gaba, Allah ya shige ma gaba. Ba addu'a yake ma ba? Allah ya shige mana gaba, ai addu'a ce. Allah ya shige mana gaba, ta nake addu'a ce. To amma kuma in aka zo da rigima, wannan ba shi da gaskiya ko wannan yana da gaskiya, ce a Allah yana bayan mai gaskiya. To an takuɗa abun ma kenan. Kaga yanzu gaba ɗaya rikita ƙwaƙwalwa. Yanzu wanda ka zo kai masa addu'a ka ce Allah ya shige gabansa, to kuma an zo da rigima ka ce a Allah ya tsaya bayan mai gaskiya, to yana gaban makareci kenan. To ta irin waɗannan wato marasa sanin lahajar masu yare duk sai zo su dagula abu, su dagula abu. Muna isan musu da saƙo ne, muna isan musu da saƙo ne. Yanzu wata lahaja da suka fito ita kwanakin baya, in banda daktoci na Hausa sun taka abin burki, wai kana azumi aka ce ya kishirwa, ya ce ni ba kishirwa nake ba, wai ai kishirwa aikin banza ne. To ya za ka yi da hadisin manzo Allah an ka zo shan ruwa, zahabar zama'u, zahabar zama'u, wabtallatul uruq, wa sabatal ajru insha Allah. Ai kishirwa ce. Shi azumi kashi 75 ɗinsa wahalarsa ta kishirwa ce, ba ta abinci ba ce. So irin waɗannan abubuwa, wato dai a taƙaice in uwa ba ma son mu shiga wani abu daban, amma dai ala ayi halin shi ma duk daga cikin karatu ne, duk daga cikin karatu ne. Ina fata fahimta. Idan ka ji Bahaushe ya ce Allah yana bayan mai gaskiya, zai dafa masa kenan. Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora kenan. An gane yayi. Yawa. To Laisu Shehul Islami anan ya ce manzo Allah zaki ne idan mai gaba da gaba, ai zaki saboda ƙarfinsa ne aka yi magana. A manzo Allah kogi ne, Shehul Islam ya ce ai annabi fiye da nan yake. Wane magana kogi, wane magana zaki, shi annabi duka ne. Saboda haka mai balaga yana so ya kurewa, annabi ba zai iya kurewa ba. Allah ka fitar da mu daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare mu domin mu rabota cikin abin da kake so. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, Allah manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga haske na Allah ya halicci komai. Ga hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ƙara ya gare shi, ya ce hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken manzo Allah. Ma'ana wata rana manzo Allah yana magana da Sayyidina Umaru, yana cewa ya Umaru, ka san ne kowaye ko? Sayyidina Umar ya ce bai san kowaye ba. Ya ce to ai ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske nawa ya sujada ga Allah, ya shekara 700 yana cikin sujada. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan alfahari ya faɗa haka ba. Manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ka san ni kowaye? Sayyidina Umar ya ce bai san kowaye bai ce ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, hasken alƙalamin ƙudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken da yake kawunan halitta daga haske na, hasken da yake cikin ma'arifa ta zukatan mu'mini daga haske na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba dan alfahari na faɗa haka ba. Shi fa manzo Allah babban alfaharinsa ka kira shi bawan Allah. Manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ka san ni kowaye? Sayyidina Umar ya ce bai san kowaye ba kai. Sai ya ce to ni ne wanda saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ce idan ya turo su annabta da risala, a taƙaice idan manzo Allah ya zo same su za su bi manzan Allah zama sahabbansa, kuma suka ɗau alƙawari za su ba da wasiyar zuwan manzan Allah a cikin al'ummar su zamani bayan zamani. Haka Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, suratu Ali Imrana, aya ta 81 zuwa aya ta 82, cewar annabawa sun yi alƙawari a gaban Allah cewa ba za su juya wa manzan Allah baya ba, kuma sun ɗau alƙawari duk lokacin da za su tafi sai sun gaya al'ummar cewa za su tafi, amma zaɓaɓɓiyar halittar Allah tana nan tafi, shine manzan Allah. Suka Allah ya ce to idan ku kun juya baya to kuna daga cikin masu kangarewa hanyar Allah. Annaba ba za su kangarewa hanyar Allah ba. An karɓa hadisi daga sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce wata rana ina zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ga dama ta samu, na ce ya Rasulullahi, ina so a gaya mana farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka annabi Muhammadu kafin komai. Wannan haske dinga kewayawa a kudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuzu ko alƙalami ko maganar wata aljanna ko wuta ko sama ko ƙasa ko mutum ko aljanna. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya halicci sauran halitta, Allah sai ya kasa wannan haske na annabi Muhammadu, in ji manzon Allah. Ya kasa wannan haske gida huɗu. Kaso na farko ya yi alƙalamin ƙudura, na biyu ya lauhul mahfuz, na uku ya halicci al'arshi. Sai ya kasa ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halicci mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursiyu, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Allah ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halicci sammai, na biyu ya halicci ƙasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halicci hasken magane na mumine, na biyu ya halicci hasken zukatansu, na uku ya halicci hasken ma'arfa, sanin Allah kenan. Na ragowar na uku ya halicci wato hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maulana Shehul Islam ya ce dukkan salati da tasalimi dukkan ɓangare su tabbata ga wannan abin zaɓi wanda aka turo shi daga jama'a farare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ya nufin halittar annabi Adamu, ya halicci annabi Adamu da kudurarsa, kuma ya girmama annabi Adamu. Sai ya aje wannan ragowar haske a tsatsan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adamu, kuma suka yi sujada suka gaida annabi Adamu sujada ta ban girma, amma sun yi gaisuwa ne ga hasken manzon Allah. Alqur'ani ya kissanta mana wannan, wa iza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan kissa kenan har zuwa dai ƙarshe da Allah ya ce da mala'iku zan sanya halifa ta a bayan ƙasa. Sai mala'iku suke cewa a Allah ka sanya halitta a bayan ƙasa wacce za ta zo ta dinga barna tana zubar da jini bayan mu muke yin tasbihi a gare ka ba ma yankewa. Sai Allah ya ce ya san abin da ba sani ba. Allah da ya halicci annabi Adamu sai ya sanar da annabi Adamu sunayen abubuwa, shine wa allama Adam al-asma'a kullaha.
Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa gaba ɗaya. Sannan ya bujuro da waɗannan sunayen abubuwa, ya ce da mala'iku, ku gaya muni sunan waɗannan abubuwa in dai kun cancanci gaskiyar cancantar ku ya cancanta ku zama halifata. Sai suka ce, ya Ubangiji, babu ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Wannan nasu Qur'ani ne. Sai wato Allah ya ce da Annabi Adamu, to ka sanar da su waɗannan abubuwa. Muka ce da Annabi Adamu sanar da su. Annabi Adamu ya sanar da mala'iku. Shine Allah ya ce sai muka umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu. Sai suka yi sujada, sai shedan Iblis shine bai sujada ba. To saboda haka Allah ya aje Annabi Adamu a cikin aljanna. Wannan haske sai mala'iku suke tsayawa bayan Annabi Adamu sau sau, suna masu jin daɗi da hasken manzon Allah. Sai Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji, ya ce me yake ga mala'ikun nan suka tsaya a bayana sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu, wanda za ka fitar da shi daga tsatsanka, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya roƙi Allah a dawo da wannan haske inda mala'ikun za su dinga gaba da gaba da shi, ba sai sun juya baya ba. Aka ciro wannan haske na Sayyidina Rasulullahi, aka sanya shi a goshin Annabi Adamu. Wannan haske yana haske kamar hasken rana. To Annabi Adamu yana kallon mala'iku suna kallonsa. Sai Annabi Adamu ya sake roƙon Ubangiji cewar a sa min hasken nan a inda zan dinga ganinsa. Sai aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa manuni. Idan Annabi Adamu yana yin tasbihi, sai wannan haske na jikin ɗan yatsa ya dinga tasbihi. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken ne bayan wannan? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa. Annabi Adamu ya roƙi alfarma a sa masa ragowar hasaken nan na sahabban manzon Allah. Ya ka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan uru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan uru, aka sa hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shi dai abin da yake cikin littafin muke karantawa, kada hankalin mu ya wani waje, abin da yake ciki muke faɗa. Yawwa, abin da aka zuba a ciki shi muke faɗa. Sannan hasken manzo Allah bai gushe ba, yana ciratuwa daga tsatso tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim, badadin Allah zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa. Allah ya tsare hasken manzo Allah, babu wata mahaifiya wacce ce ta taɓa yin fasikanci a ce hasken annabi biyo ta mahaifarta, ba taɓa yi ba. Ko wani mutum namiji tun daga Annabi Adamu har zuwa Abdullahi walidin manzo Allah a ce wai ba ta hanyar aure aka haifi annabi ba. Annabi tsarkakakken tsarkakakku ne, ta hanyar aure aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ya faɗa da kansa cewa an turo ni daga cikin wato zababbun zamanunnuka na 'ya'yan Annabi Adamu. Babu wani zamani da wani dangi zai rabu gida biyu sai na kasance ni ne mafi bin inda ya fi tsarki, in ji manzan Allah. Shi sa Imam al-Busiri ya yabi manzan Allah a cikin Hamziya ga baiti guda biyu, yake cewa ya Rasulullah, baka gushe ba daga cikin koyayyun kasantattu, ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da maza. Ba wani zamani na wani annabi da zai tafi sai ya ba da bisharar zuwanka ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima
أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka dai Allah ya ci gaba da tsarkake hasken manzon Allah har lokacin da mahaifin manzon Allah Sayyidina Abdullahi dan Abdul Muttalib wata rana ya zo ya yi bacci a farfajiyar harami. Shi mahaifin manzon Allah yana cikin bacci sai ya ga wasu sarƙoƙi guda huɗu a cikin mafarkinsa. Ɗaya sarƙar a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama sarƙa, ɗaya kuma sarƙar ta zama koriyar bishiya mai ganye liblib. Amma a cikin baccin sai ga mutanen gabas da yamma, kudu da arewa, Da halittun sama sun zo suna jin inuwar wannan bishiya. To da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sai yake tambaya masu fassarar mafarki, ya ga abin da na gani? Suka ce aiko wanda halittun sama da ƙasa za su sallamawa shi za ka haifa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Shi mafarki yakan iya zama gaske. Ga surori na Alƙur'ani duk suna magana mafarki da ayoyi, tun ma baka shiga cikin suratu Yusuf ba. In ka shigo laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulul masjidal harama, da haka mafarki ne. Saboda haka mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa haka, to sai ya zamana mutum ne kyakkyawa ƙwarai da gaske. Mata na Larabawa sun yi soyayya matuƙa ga mahaifin manzon Allah, sun so shi sosai, kuma wasu ma sun kashe masa kuɗi. Akwai wata Bayahudiya ta san Attaura ciki da bai, kuma a cikin Attaura akwai siffofin manzon Allah. Shi manzon Allah a cikin littattafan da duk suka zo kafin zuwa manzon Allah akwai siffofinsa, akwai sunayensa, akwai sunan garinsa, akwai sunan mahaifansa, akwai sunan inda zai hijira, akwai sunan sahabbansa. Haka Allah ya faɗa. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawra. Kaga magana kenan. To wannan mata Bayahudiya ta ga hasken manzon Allah a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib, sai take cewa kai Abdullahi, zo ka yi zina da ni, zan baka raƙuma 100. Wato hikimarta wai a ra'ayinta, a tunaninta, wawan tunani, a yi manzon Allah ba ta hanyar aure ba. Wane mutum? Ai Allah ya tsarkake su manzon Allah. Shine mahaifin manzon Allah da kansa yake cewa a'a, ai ni da in yi zina gara na mutu. Domin nassin larabcin da Shehul Islam ya kawo nan, ca ce zo ka afku gare ni, zan baka kwatankwacin abin da aka fanshe ka da shi. Saboda mahaifin manzo Allah an shiga wata turka-turka, an so a soke shi, an so a soke shi kamar yadda ake soke raƙumi. Abdulmutallib ya so ya soke shi. Kissa ce doguwa, kuma akwai dattijai a nan, ya kamata ya zama an je inda za a yi wani lokaci in mun dawo, in an fara da wuri a yi wannan doguwar kirsa in Allah ya raya mu. To saboda haka mahaifin manzo Allah ce shi da ya karɓi wannan raƙumi 100 a ce ya yi lalata gara ya mutu. Ya ce halal ba ta gagara ba, zan je in nemi hanyar aure. Ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa. To wata rana ana nan ana nan, shi mahaifin manzo Allah Abdullahi sai yake gaya wa mahaifiyarsa Fadima, domin kakar manzan Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kakar manzan Allah ta wajen mahaifiya, wato mahaifiyar Abdullahi Fadima sunanta, mahaifiyar Amina Fadima sunanta, ‘yar manzan Allah Fadima sunanta, mahaifiyar Sayyidina Aliyu Fadima sunanta. Kaga fawa'in kenan. Saboda haka shi Abdullahi dan Abdulmutallib yake cewa da wannan mahaifiya tasa, ke nema min ya ma'abociyar kamala da daraja, 'yar manyan mutane. To shikenan wannan kaka ta manzo Allah ta ce da mahaifin Annabi, Allah ya ma albarka. Sai ta duba 'ya'yan Larabawa a lokaci babu wadda ta ƙayatar da ita a cikin babban gida mai daraja sai da Amina. Kuma aka nemi wannan aure na mahaifiyar manzo Allah da mahaifin manzo Allah, kuma aka yi wannan aure, kuma a cikin watan Rajab aka yi auren, kuma sun tare a daren Juma'a, wato ran Alhamis da daddare aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga hadisi daga Sahalu dan Abdullahi, Allah ƙara yadda gare shi, ya ce yayin da Allah ya kaddara za a ɗau cikin manzon Allah a cikin sai da Amina a watan Rajab ne cikin daren Juma'a, Allah sai da ya umarci mala'ika Ridwan, mala'ikan aljanna, cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira, mai hela ya yi hela a sama da ƙasa, mala'ika ne yana ku saurara, haƙiƙa hasken nan abin ɓoyewa, abin taskacewa wanda annabi yake ciki a yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina, kuma a cikinta ne halittarsa za ta cika, zai zo duniya yana mai bishara yana mai gargaɗi. An karɓi hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗinta da ƙasa, Da dukkanin gurare cewa hakika hasken nan wanda manzon Allah yake ciki a cikin daren nan ya tabbata ga sai da Amina, aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Su kam iya maza Allah yan aljanna ne, tabbatacciyar aljanna ma kuwa, da nassin alqur'ani da wurare da yawa ma, wajen nassoshi guda uku, irin su makon na mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan, irin su wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, tana nuna iyayen manzo Allah a aljanna suke, irin su ani shukurli wal walidayka ko wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran ɗin nan. Duk waɗannan ayoyi suna dilala ne akan ainihin cewar iyayen manzan Allah cikin aljanna suke. Saboda haka sai gashi da aka ɗau cikin manzan Allah, gumakan duniya abun mamaki sai suka dinga kifewa. An ajiye gunki yana jingine ana yi masa sujada, kawai da aka ɗau cikin manzan Allah sai aga ya kife. Haka suka dinga kifewa saboda wa qul ja'a al-haqqu tana nan tafe. Wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Abdullahi dan Abbas, ko da yake kafin mu zo gurin magana Abdullahi dan Abbas, da Larabawa suna cikin fari da yunwa, amma a shekarar da aka ɗau cikin manzan Allah sai suka samu damuna mai albarka, duk bishiyoyi suka yi 'ya'ya da binai da inabai da sauransu. Da kansu Larabawa suka sanya wannan shekara shekarar walwala da buɗi. Ga hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare su, yake cewa yana daga cikin alamun da sai da Amina ta ɗau ciki, dukkanin dabbobi na cikin gidan Ƙuraishawa sai da suka yi magana. Dabbobi sun yi magana kuma an ji maganarsu. Abin mamaki. Irin wannan karatu in mun zo shi wani lokaci muna yin tafsili. Idan ana gaya ma girman manzan Allah, to za ka ji abin da sai dai imani. A gidan Ƙuraishawa rago sai kalli rago ya ce, na rantse da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da shugaban duniya. Tinkiya ta kalli tinkiya ta ce, na rantse muke da Allah an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Haka akuya ta kalli akuya, tinkiya ta faɗa haka, akuya ta faɗa haka. Kai ya ma kuke sha da akuya nan? Ai ka koya mun.
Allah ya ja kwana.
Karduwa ko karduwa take ko kaduwa? To ai galan musu da yaran su ko ba.
Allah ya ja kwana.
To karduwa ta kalli karduwa. Ta kalli karduwa. Kai kaduwa? To mai gajeriyar jela dai ta kalli mai gajeriyar jela. Yawa. Ta ce an ɗau ciki da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi Suleiman ne yake cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tsayir. Kaga magana tsuntsaye. Haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai matsayin annabtarsa, ga maganganun kura ba, ga maganganun barewa, ga maganar yankakken damo ma, ga maganar raƙumi, ga maganar tsuntsaye, ga maganar kututturen dabino, ga maganar dutsen Uhudu, duk an yi haka saboda lamarin manzo Allah ya wuce hankali sai dai imani. Saboda haka dabbobi suka dinga wannan ainihin farin ciki. Haka dabbobin cikin ruwa suna bishara, na gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na kudu na arewa su kudu. Haka nan ainihin dabbobin daji duk suna yin bishara cewa an ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa an ɗau ciki da baban Qasim mai gamammiyar albarka. Sai da Amina ta ba da labari, to magana haihuwa annabi ta to kenan. Sai da Amina ta ba da labari tana cewa yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah cikin bacci sai ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska ya zo yana cewa aminci ya tabbata gare ka, lale da kai ya annabi Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na shi ta to kai kuma kai waye? Sai ce ni ne Adamu, wato annabi Adamu kenan. Wato annabawan nan duk sai da suka dinga zuwa suna bayyana ga sayyida Amina kiri da muzu a fili. Kaga wannan karatu ne, mutum bai haɗu da bayan Allah ba sai ya rasa yaya lamari yake. Annabi Adamu ya daɗe ya daɗe da tafiya lahira, amma ya zo gaban sai da Amina, annabi Ibrahim ya zo, annabi Idrisu ya zo, annabi Musa ya zo, annabi Isa ya zo, kuma su zo ɗin, kuma su ne suka zo ɗin. Sai kuma mutum yana da malamai ko kuwa? To tasowa suka yi tashin kiyama aka duk ba haka bane. Za a zo gurin sai lokacin da sai na Rasulullah zai yi Isra'i da Miraji ma, ya je can Baitul Maqdis a tattaro masa waɗannan annabawan kaf.
Ya mun sallah kuma ka karanta abin tun a ahalari, sai dai ba gane ba. Tun ahalari khatimun nabiyyin aka ce ma. Wai mamil murzalina, kaga ya zama limamin manzanni, kaga sun dawo kenan. To ya sa naka anir ruhi. Saboda haka a yanzu sai da Amina za ta ci gaba da gaya mana zuwan annabawa. Annabi Adamu ya zo ya yi mata bishara zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata na biyu, da wata na biyu ya shiga, sai ainihin take cewa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce kai waye? Ya ce ni ne Shisu. Shi Shisu shine dan Annabi Adamu. Shi ma ya mata bisharar zuwan manzan Allah. A wata na uku ta ce wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya annabin Allah. Ta ce waye kai? Ya ce ni ne Idrisu. Ya yi mata bisharar zuwa manzan Allah. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni, in ji sai da Amina, yana cewa mun ce tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce kai waye? Ce ni ne annabi Nuhu. Ya yi mata bisharar zuwa manzan Allah. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halitta. Na ce kai waye? Sai ya ce yake cewa, take cewa ya safawatullah. Ya ce ni ne annabi Hudu. Ya ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da ma'abocin ceto a ranar lahira, ranar da za a firgita kafirai, mu'mini suna cikin kwanciyar hankali. Allah ya sa mu cikin haka, cikin kwanciyar hankali. A wata na shida ta ce wani mutum ya zo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya rahmar Allah. Na ce kai waye? Ce ni ne Annabi Ibrahim. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi mai ɗaukakakkiyar daraja. A wata na bakwai kuwa, annabi yana ɗan wata bakwai kenan, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. A wata na takwas, wannan na wata bakwai annabi Isma'ila ne ya zo. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa muke tabbata gare ka ya ainihin wato wanda Allah ya fifita shi. Sai na ce to kai wane ne? Sai ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. A wata na tara kuma annabi Isa ne ya zo gurinta ya nemi mata bisharar zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ibn Ishaqa ya rawaici hadisi cewa sai da Amina ta ce da ta ɗau ciki da manzon Allah, ita wallahi bata ji wani laulayi ba, kamar yadda mata suke yin amai ko ciwon jiki ko zama da kyar tashi da dabara, sam sam bata ji haka ba saboda cikin manzon Allah. Ta ce kawai abin da ta gani tana tsakanin bacci da faɗake, abin da malamai suke kiran wannan abun waƙi'a. Sai wani mutum ya zo ya bayyana gare ta ya ce, shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Domin ita dai maganar laulayi babu, kawai abin da ta gani ma na alama tana ciki, wato cewar ta gabata yin al'ada ne. Sai wannan ya zo gurin ta, wannan wani tsakanin bacci da faɗake, shi ake kira waƙi'a. In Allah ya yarda da bawa, bawa yakan yi waƙi'a. Wani abu tsakanin bacci da faɗake sai ga an nuna ma wani abu, an yi ma majikin wani abu, za a yi abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, kaga shu an wuce, kana na sai ga abin ya tabbata. A nan za a iya samun wanda Allah ya masa haka, saboda shi Allah mai bayi ne da yawa. Eh, saboda haka sai da Amina an mata irin wannan, ya ce abin da zan gaya miki, in kin haife shi ki ce da shi sunansa Muhammadu, ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi, sannan ki sa masa suna annabi Muhammadu, wato ki sa masa suna Muhammadu. Shi annabi Muhammadu tun asali sunansa kenan, to amma tun da Allah ya turo halitta sai a sa masa suna. Dama haka ya gaya mata. Kuma abu mamaki, ana haihuwarsa Abdul Muttalib yana zuwa, shi ma haka ya sa masa sunan. Saboda dama tun azal Allah ya zaɓi sunan. Ga wata babbar girmamawa da Allah ya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shekarar da aka haifi manzan Allah, ba a haifi mace ba ko ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a haifi mace ba ko ɗaya. Kuma ba a yi ɓari ba. Duk maza aka haifa. Saboda rakiya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da Amina dai ita da suke manzan Allah ga magana haihuwa nan ta zo, za ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa sai da Amina ta ce yayin da suke da manzan Allah a daren Juma'a, kamar da karatu ya gabata a watan Rajab, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga.
A daren farko a cikin wata na Rabiul Awwal, wato wata da aka yi manzo Allah, sai ginannukan sarkin Kisra suka girgiza. A wata na biyu kasantattu suka cika da bushara. A wata na uku kuwa ƙoramarsa wata ta tsaya ta daina gudu. A wata na huɗu sirrika ɓoyayyu suka bai daga sai da Amina. A wata na biyar sai ƙoramarsa wata ta kafe karkab. A wata na shida akwai wata wuta a Farisa wacce shekarar ta 1000 ba ta mutuwa, wata tsafi ce sai ta mutu saboda annabi yana nan tafi. A wata na bakwai manya-manyan katangu na gininnikan sarkin Kisra suka tsatsage, kambin kansa na sarauta, kambi kambi ko isa ce hular sarauta, shi kambu kuma rataya shi ake ko. To saboda haka sai kambin kansa ya faɗi. A wata na takwas sarkin Kisra ya shiga cikin bakin ciki, ya damu, sai yake tambaye ƙwararrun malaman Yahudawa da bokaye, wai me yake faruwa? Suka ci haihuwar ɗan Adana na ce ta kusa. Dama akwai alamunsa a cikin Attaura da Injila, kuma shi za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara shine watan Rabiul Awwal da aka haifi manzo Allah, sai farin ciki ya tabbata ga sai da Amina. To a daren farko a cikin watan Rabiul Awwal, tunda daman 12 ga Rabiul Awwal aka haifi manzo Allah, to a daren farko ita sai da Amina sai ta shiga cikin wato walwala da murna. A dare na biyu sai aka bata bishara za ta samu duk buri. A dare na uku sai aka ce da ita, hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu da yabonmu. A dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim ya dawo cikin baccinta yana ba ta bishara cewa ya ke Amina, ina baki bishara da wannan annabi fa ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai harshen farin ciki ya tabbata gare ta. A dare na bakwai sai hasken yarda ya sauka gare ta da wadatuwa. A dare na takwas sai ta ji harshe na murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na goma ita sai da Amina sai arzuka suka bayyana gari. A dare na tara kenan sai aka kirawo ta ana cewa haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni ta kusata. Sai a dare na goma sai ta ji amo na mala'iku, wato kamar sauti kenan, suna yin kirari ga Ubangiji da godiya. A dare na 11 sai ta ji duk wata wahala da gajiya ta kau gare ta. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ita sai da Amina lokacin da naƙuda ta same ta a gida ita kaɗa ce, dan a lokacin su Abdul Muttalib sun tafi irin taro da suke na al'ada. Tana nan a zaune a cikin gida, ga naƙuda tana so ta kama ta, sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta, sai dukkanin tsoronta ya tafi. Sai a kawo mata wani abin sha fari, tana ɗauka tana sha, sai haske maɗaukaki ya haska a gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya, su mataya sun zo sun kewaye ta sun zira mata ido. Sai take cewa a'a, to ku daga ina kuka san da ni? A wata ruwaya ɗaya ce ta kake damu, ni ce Asiya, wannan mata mumina matar Fir'auna wadda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce ita ce Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Sauran kuma hurul ini ne, wato matan aljanna, sun zo karɓar haihuwar manzo Allah. Sai da Amina ta ce sai ta ga wani abin shimfiɗawa fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mutane masu fararen shiga, mala'iku ne, a hannayensu akwai 'yan ƙananun kofina na azurfa. Sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsaye na zubar ne, fuka-fukansu na yaƙutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Allah ya nuna sai da Amina ya yaye mata hijabi. Sai ta ga tutoci guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta kan Ka'aba, Sai ainihin naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Miƙe saboda girmamawa ga wanda halittar Allah take girmamawa, manzon Allah kenan. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya aina al-haqqi allati tatajalla minha urush al-haqa'iq.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya habiballah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya safwatallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya rahmatallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man fatihatuhu li badi'il ijad bara'atu istihlal.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'atul makatami wal kamal.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ayyuhal hijabul azam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya ainal ma'arif al aqwam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya nur arshillah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya nur uyunil insan.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya insan al uyun.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya khataman nabiyyin wal mursalin.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyid walad adam wala fakhar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya rasul Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man khudu bi annaka ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya aina rahmatir rabbaniyya.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahmatu war-rahim.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya jamal mamlakatir rahman.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu wan najah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya thaniya sinan al-wujud.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya ma'adin al-anwar wal asrar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya awwal bariz at-tajalliyat.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man tajalla lahu بكمال الذات.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib al-mi'raj.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma yantiqu anil hawa.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma kadhaba al-fuadu ma ra'a.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ma zaga al-basar wa ma taga.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Muhammad Abdullah Abdullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man jama'a bayna al-ubudati was-siyada.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya mufarrij al-kurub.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib al-liwa.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya hayat al-arwah wal ashbah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sahib at-tashakkulat al-bahira.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ayyuha ad-durratu al-bayda.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya qutub al-wujud wa ruh al-arifin.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya walidan wa ma walad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya alam ar-rushd wal falah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man huwa al-mishkat wal misbah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man hubbuhu huwa ad-din was salam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya wali Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya shafi'a yawm al-mahshar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya khayr al-mursalin.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa
المدد المدد ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To kamar yadda yake duk lokacin da aka karanci kissa ta haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake daga magabatanmu yadda ake yi kuma suka tabbatar mana kuma muka yadda guri ne na amsar addu'a in an yi tawassali da manzan Allah. Saboda haka ai nisa cikin addu'a, Allah zai biya bukatu alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan miƙewa sai na Rasulullah yana yin huduri khasi, wato huduri keɓantacce, kamar yadda yake mu kullum ikitibasi muke daga magabata, tun daga lamarin sayyidina Rasulullah zuwa sahabban manzan Allah zuwa bayan Allah, mu Tijjaniya, Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, mu almajiran Shehu Ibrahim masoyansa Shehu Ibrahim Allah ya kare yadda gare shi, da gidajen shahannan mu kamar gidan Shehu Tijjani bin Usman Allah ya kare yadda gare shi, da irin gidan Shehu Malam Inuwa Allah ya kare yadda gare su, da sauran shahannai kamar irin Shehu Malam Atiku, irin Shehu Malam Sani Kafanga, irin Shehu Mai Hula da sauran dukkanin shahannai sadatu. A irin gidajensu muka ga irin wannan alhairi muka ɗosana, kuma alhairin yake gunmu. Yau gashi kai mai kallon mu kai tsaye a yanzu muna garin Kudan a cikin jihar Kaduna, wanda a lokacin da aka assasa wannan maulidi na bana ya fa na koyaushe cika, ga iyayenmu ga malamai na gari duk an zo an yi wannan alhairi. Allah ya saka kowa da alhairi. Allah ya bar mu a cikin ƙaunar manzan Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sahabban annabi gaba ɗaya, da girmamawa ga matayensa gaba ɗaya iyayenmu ne, da girmamawa ga 'ya'yansa da jikokinsa. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah muna tawassali da manzan Allah. Allah ka mana zaman lafiya a Najeriya. Allah muna tawassali da manzan Allah. Matsaloli da ake fama da su a arewacin Najeriya, Allah mun kawo kukanmu, Allah kai mana maganin wannan abu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka dawo mana da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ka dawo mana da ci gaban arzikinmu a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya da dukkanin ƙasashen musulmai. Amma musamman mu dai a nan arewacin Najeriya rashin tsaro ya dame mu, da sace-sacen mutane da kashe-kashen mutane a jihohi da yawa. Allah ya mana maganin su dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya mana bukatunmu na alhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alhairi. Su waɗannan matasa irin su Malam Garzali da abokansa da suka assasa wannan zaman, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa mu. Akwai matasa da suke raka mu a duk inda za mu shiga cikin birane da ƙauyuka da sauran garuruwa, Allah ya saka musu da alhairi. Matasa da ake tafe da su a zawiya da sauran makarantu da aka kafa, Allah ya ƙara albarka a ciki. Allah ya fidda mu kunya duniya da lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da santsin rayuwa dan alfarma manzon Allah. Allah ya raba mu da santsin rayuwa. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya raba mu da sharri duniya da lahira dan alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah ya ci kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka rasa a wannan gari Allah ya jaddada musu rahama. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya alfarmar sayyidina Rasulullahi. Saboda dattijai iyayenmu sun daɗe a zaune, kuma gashi an miƙe an ɗan daɗe wa a miƙa wa to Sheikh Man Shitu za mu miƙa masa, malami ne a wannan gari na Kudan mai albarka, kuma kamar yadda malam ya faɗa wannan gari garinmu ne. Kullum muna cewa ahlu Kudan jazahumur rahmanu khairal jaza'i wa humul ikhwanu. Ahlu Kudan jazahumur rahmanu khairal jaza'i wa humul ikhwanu. Wato mutanen Kudan Allah mai suna Ar-Rahmanu Allah ya saka musu. Domin waɗannan yara ko in ce matasa ko abokaina wanda zawiya tarihin ta ba zai cika sai an kawo sunansu, saboda da su aka kafa wannan alhairai. Yanzu wannan alhairi ya zama na duk duniya ce take karuwa da shi. Mu muka san irin wayoyin da mutanen duniya suke mana, ƙasashe daban-daban daban-daban, kuma waɗannan matasa na waɗannan gari da su aka kafa wannan alhairi da sauran wasu ma matasan na garuruwa To amma dai tunda a ciki ake kuma ba za mu manta da asali ba. To sai muka yi iktibasi, muka yi tawassuli da irin takwalar da Shehu ya faɗi baitin. Asalin baitin da na ja yanzu na Shehu Ibrahim ne. Ya ce da mutanen Kano, ahalu Kano jazahumur rahamanu khairal jaza'i fahumul ikwanu qad sharibu min faidati tijani wa qad suqu bi akbar kizani. Allah ya ji kan Shehu Malam Mudi Salga, ya ce a duba da wannan baiti da Shehu Ibrahim ya ce ahlu Kano jazahumur rahmanu, bai ce jazahumur muntaqimu ko ra'ufu ko sauran sunan Allah ba, sai ya ce Rahman. Ya ce da Shehu ya ɗauki wannan arrahmaniya ya yi tawassali da ita a Kano. Shi kuma Shehu Barhama Job ya ce duk baitin da Shehu Ibrahim ya yi, duk kalmar da ya sa yana sane sa ta, ya san dalilin da ya sa ta. Shehu Mudi Salga ya ce sai ta zama Kano za a yi kamfani a Legas a buga abu, amma ba za a sayan ma da shi a Legas ba, sai an ɗauko shi an kama Kano. Ya ce a Kano ne mutum zo yana kasa goro a baka, amma sai ga ya zama muluniya kuma. Ya ce haka Allah ya ajiye ta saboda bayan Allah sun mata addu'a ya kawo wannan baiti. To shi yasa tuntuni na ce ahlu kudan jazahumur rahmanu, kuma haka yake. Gashi waɗannan matasa ga sunan gidaje suke a birni, sana'a suke mai duk ga sunan Allah ya musu arziki a birnin Kano, ba sa shan wahala, duk abin da suka taɓa alhairi ke zama. To Allah ya saka musu da alhairi, mu ma Allah ya saka mana alfarmar sayyidina Rasulullahi. Duk waɗanda suka yi ɗawainiya a wannan maulidi Allah ya saka kowa da alhairi, ko da da farin ciki ne. Kuma gaskiya kamar da na faɗa, an ba mu goyon baya, ba maganar 70 cikin 100 ba, 100 bisa 100, 100 bisa 100 an ba mu goyon baya. Allah ya saka muku da alhairi. Sheikh Malam Shitu, bismillah. Duk abin da za a yi, duk abin da za a yi a karmin Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shehi, muna godiya, Allah ji kan mahaifa ya saka maka da alkhairi. Waɗanda suka biyo bayan ka Allah ya musu sakaya da alkhairi. Waɗanda suka asasa wannan al'amari Allah ya musu sakaya da alkhairi. Iyayensu da namu da dukkan musulmin duniya wanda suka riga mu Allah ya gafarta musu. Mu da muke da rai Allah ka ƙara mana arzika saboda Annabi Muhammadu. Allah ka yaye mana kuncin da muke ciki saboda Annabi Muhammadu. Allah ƙara mana ilimi daraja Annabi Muhammadu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya tsare mana dukkan sharri ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فاتحة صلاة الفاتحة. الله أمسى منا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتمنا مع الشاهدين. الفاتحة.